Sauti na biyu, bayani kan addini da yake zo muku daga cibiyarmu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Abu na huɗu da yake sanya mu lallai mai bahasi kan addini, mu bincike kan addini, shine addini ɗaya daga cikin abubuwan da ya zo mana da shi shine daidaito. Mutane a kan kansu sun saba da bambantawa. Misali, yawancin society suna ganin royal family, dangin sarauta, suna da wani fifiko daban a kansu. Amma da sanin addini za su iya gane cewa a'a, lallai ba haka ba ne. Ba bambanci tsakanin shugaba da mabiyi, ba bambanci tsakanin sarki da ɗan gari, ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, ba bambanci tsakanin mai lafiya da maras lafiya, ba bambanci tsakanin malami da wanda yake ba malami ba, sai da takawar Ubangiji. Don haka a haƙƙi dukkanin mutane madaidaita ne, ba su da bambanci. Suna kama da haƙoran matajin kai, abin taji kai. Don haka za mu ga ashe kenan addini yana da muhimmanci sosai, a yi bahasi kansa, a san shi, a san me ya zo da shi. Na'am, addinin da yake ya zo bisa ƙarya ko an cakuɗa shi da ƙarya, ya saba wa koyarwarsa ta asali, wannan addinin ba zai iya yi mana waɗannan abubuwan ba. Don za mu ga addinin Musulunci shi ma yanzu da yake hannun musulmi, akwai asasinsa da asalinsa da manzon Allah ya zo da shi, akwai kuma dokoki da musulmi suka ƙara barkatai masu yawan gaske, wanda da yawan su wasu ma suna rusa asasin da manzon Allah ya zo da shi, kuma dukkaninsu an kira su musulunci. Kuma yannan usus da dokoki da suke rusa ainihin abin da manzon Allah ya zo da shi, musulmi sun fi kumaji wajen kare su da kishinsu fiye da asalin abin da shi manzon Allah ya zo da shi. Hatta da manzon Allah kansa ba bar shi ba, da yawa an raba masa abubuwan da yake ya barranta da su. Ahlul Bait wanda su ne ya bari, al'ummar musulmi ta yi wance kali da su, ta watsar da su. Ya ce al'umma su bi a littafin Allah da ahalin gidansa, amma sun yi watsi da wannan wasiya ta manzon Allah, sun riƙe wasunsu daban a matsayin waɗanda za su karɓi addini da gare su. Sai suka zamanto da yawa an cakuɗa musu bargurbi da nagari, kuma dukkaninsu a wajensu sunansu musulunci. Akwai wasu abubuwa muhimmai da suke sa bahasi da bincike kan addini. Su guda biyu ne, su ma'ana kawo su cewa akwai cutuwa da ake tsammani idan ba a riko da addini ba. Domin idan mun duba za mu ga akwai annabawa da salihan bayi da mutane wanda suka fi mu hankali da tunani da ilimi ta kowane janibi, amma sun zo sun gaya mana akwai Ubangiji, kuma idan an saba masa akwai azaba, akwai lahira. Ashe mai hankali bai zama tilas a kansa ba yi riko da su saboda gudun fadawa cikin musiba da bala'i da zai samu sakamakon sabawa. Ashe idan mutum yana tafiya a mota ya ga motoci da gudu suna dawowa, sai mutane waɗanda suke tsararrakinsu a tunani, wasu ma ba su kai shi tunani ba, wasu ba su kai shi ilimi ba, ba su kai shi dukiya ba, wasu ba su kai shi hankali ba, suke ce masa ai 'yan fashi ne suke sata, suke sace kayan mutane a hanya. Ashe ba mai hankali zai juyo da gudu bai dawo? Idan ya kasance wannan shine labarin waɗannan mutane tsararrakin ka, ina ga labarin annabawa da salihan bayi da wannan ilimi da suka zo da shi suka gaya maka akwai Ubangiji. Ashe mai hankali ba zai kiyaye ba? Mai hankali shine wanda zai kiyaye, ce kai, ba zai yi ba, lallai bari zo in yi riko da abin da suka ce domin gudun fadawa cikin musiba ta sakamako mummuna. Wannan dalili na gamsarwa. Za mu zo cikin dalilai na samuwar Ubangiji a wannan a cikin maganganun imaman shari'a masu tsarki, wasiyan manzon Allah daga Ahlul Bait su 12 da zantuttukan su masu daraja kan abin da ya shafi samuwar Ubangiji. Akwai har ila yau kuma wani dalili na biyu, shi ma ƙari akan wancan dalilai huɗu, wato dalili na shida kenan, shine mai lizimtar Godewa mai ni'ima. Idan mutum ya duba zai ga kewayensa akwai ni'imomi da yawa da Allah ya masa masu yawan gaske, kuma waɗannan ni'imomi ya san shi ba shi wa kansa ba, kuma ya san cewa lallai akwai wanda ya masa su, shi kansa akwai wanda ya yi shi. Ashe mai hankali ba shi ne wanda ya kamata ya bincike game da asalin samuwarsa ba, daga ina take, ya kuma bauta wannan wanda ya yi shi kamar yadda ya so, ya tabbatar da cewa wanda ya yi shi ga sifofin shi, ga kuma daga cikin sifofin shi ya aiko annabawa, don haka sai ya lizinci maganarsu domin ya samu tsira. Wannan shine mai hankali wanda zai gode wanda ya masa ni'ima. A shekare da zai yi kwanaki yana cikin gadi shekara da shekaru yana gadin sahibinsa, sakamakon waɗan dago-dago da wani ƙanzo da wasu ƙasusuwa da ake jefa masa, bai fi shi hankali ba. Idan shi bai tsaya ya yi kama ya yi abin nan bincike Ubangiji, samuwar Ubangijinsa ba, ya gode masa. A shekaran da zai kwanaki shekaru cikin sanyi da zafi yana gadi saboda wannan ni'ima ta ƙasusuwa da ake masa, in ma ya samu ƙashin kenan, da ƙanzo da ake bashi, ba zai fi shi hankali ba da ya lizamci godewa ma'abocin yi masa wannan ni'ima idan shi bai lizanci wannan ba game da Ubangijinsa maɗaukaki. Saboda haka muhimmi ne sosai lamarin gode Ubangiji subhanahu ta'ala, kuma wannan yana lizumta mana bincike game da shi domin sanin hanyoyin gode masa kamar yadda ya tura annabawa da yadda ya kamata a gode din. Amma wajen wa za mu karɓi addini? Wannan ma muhimmi ne sosai. Manzon Allah ya gaya mana littafin Allah da ahalin gidansa. Wannan su ne makoma inda za mu karɓi addini. Idan muka saba wannan za mu fada cikin musiba kamar yadda ya faru ga al'ummar musulmi. Wannan shine ainihin abin da ya faru ga al'umman da suka gabata yayin da suka kauce wa siyan annabawansu. Kuma wannan shine ainihi, ita ce ainihin musibar da muka fada mu musulmi yayin da muka kauce wa siyan manzon Allah ta littafin Allah da ahalin gidansa. Saboda haka a ruwayoyi da yawa daga Ahlul Bait sun zo cewa Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya ce: man dakhala fi hadha ad-din bi rijal akhrajahu minhu rijal kama adkhaluhu fi. Wanda ya shiga wannan addini da mazaje, wayannan mazajen za su fitar da shi daga addini kamar yadda suka shigar da shi addini. Duba wannan ruwaya ta zo a cikin Alghaiba na Nu'mani, wanda Faris Hassun alajikansa, wanda daga cikin abokanmu masu daraja, yi masa tahqiq. Bugu na farko shekara ta 1422 a Qum aka buga shi, kuma shafi na 29. Wannan hadisi ya zo a cikin wannan littafi nam ya karɓo shi ne shi ma daga littafan da suka gabata kamar Usul Kafi da sauransu. A wata ruwaya: man akhadha dinahu min kitabillah wa sunnati nabiyhi zalatul jibal qabla an yazul. Wanda ya riƙe addini daga littafin Allah da sunna annabinsa, duwatsu za su gushe kafin ya gushe. Wato sai duwatsu su gushe, amma shi ba zai gushe ba, yana nan daram. Wa man akhadha dinahu min afwahir rijal, wanda ya karɓa addininsa daga bakin mazaje, raddathu rijal, mazajin ne za su kawar da shi, za su mayar da shi baya. A wata ruwaya, wannan ruwaya ita ma har ila yau ta zo daga cikin Usulul Kafi, juz'i na 1, shafi na 7. Wata ruwaya tana cewa: man Arafa dinahu min kitabillah zalatul jibalu qabla al yazul. Wanda ya san addininsa daga littafin Allah, duwatsu za su gushe kafin ya gushe. Wa man dakhala fi amrin wato bi jahlin kharaja minhu bi jahlin. Wanda ya shiga wani al'amari, kowane iri ne, addini ko ba addini ba, bisa jahilci, zai fita daga cikin shi da jahilci. Wannan ruwaya ta zo a cikin Bihar al-Anwar, juz'i na 33, shafi na 103. Saboda haka sanin addini yana da kyau a kiyaye. Kada ya zamanto addini an san shi kawai don wane ya ce. Wannan yana da muhimmanci sosai a bahasin cewa shin ya kamata a yi koyi da addini da wasu mutane ko ba a yi ba.
Sannan wani irin koyi za a yi da su, wani irin koyi ne ba za a yi ba? Idan koyi yana nufin a tabbatar da gaskiyarsu a yaƙini bisa bincike, yayi. Amma idan koyi yana nufin a yi itika da addini kawai don sun ce, to duk ran da fa suka zame, suka wance kalar da kansu daga turba addini, wanda saboda su yake addini shi ma zai kauce. A ce ga wani malami ya shigar da shi wata mazhaba ko wani addini, sai malamin ya zama fasiki, sai malamin ya zamanto mai sharri, sai malamin ya zamanto makaryaci, sai malamin ya zamanto maci amana da sauran miyagun sufofi. To duk ran da fa shi wannan malamin ya zama haka, kuma ya zamanto wannan mutumin ta bayyana gare shi, to zai iya barin addini saboda wannan munanan halaye na wannan malami. Wassalamu alaikum warahmatullahi.